مداد كلماته. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض والسماء. الحمد لله ملء ما خلق في السماء والأرض. الحمد لله عدد ما أحصى كتابه. الحمد لله ملء ما أحصى كتابه. الحمد لله عدد كل شيء. الحمد لله ملء كل شيء. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, saƙonmu saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga babban sahabi An-Nu'man bin Bashir. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya kama kunnuwansa ya ɗaga ya ce, da waɗannan kunnuwan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa haƙiƙa halal a fili take ƙarara. Duk abin da Allah ya halatta muku a fili yake ƙarara. Malamai suna ta bayani, suna karantarwa dare da rana. Haka na abin da Allah ya haramta shi ma a fili yake ƙarara, saboda ana ta bayaninsa, ana ta kawo hujjoji da dalili akan haramcinsa. A tsakanin halal ɗin nan da haram akwai wani abu mai rikitarwa, akwai wani abu mai kama da halal ta wata fuska, mai kama da haram ta wata fuska. Mafi yawan mutane ba su san wannan abun ba. Shine abin da ke tsakanin halal da haram. Shin ina ya fi rinjaye a riskar da shi? Zuwa ga halal ya fi kama ko zuwa ga haram ya fi kama? Ƙarshe bayan an yi bincike an tabbatar da inda ya kamata ya faɗa cikin halal ko haram, to wannan kalman mushabbihat ko mushtabihat ta riga ta bayyana. Halaccinsa ya bayyana, an riskar da shi ga halal, ko haramcinsa ya bayyana, an riskar da shi ga haram. To mafi yawan mutane ba san wannan na tsaka-tsakin ba, amma wancan ana yawan wa'azi kullum, ana karantarwa a masallatan juma'a, a wajen tafsiri, a wajen darasi, da laccoci da karantarwa a gidajen rediyo, da haka kowa yana saurare ya san wannan abin yana cin abin da Allah ya halatta ko abin da Allah ya haramta. To wanda bai gane abu ba, baka gane wannan abin halal ne ko haram ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka ya za ka yi da hukuncin wannan. Abin da halaccinsa ya bayyana, a je a aikata shi, abin da haramcinsa ya bayyana, a yi watsi da shi, abin da ba a gane shi ba to a ɗan dakata tukunna. Ya ce famin taƙa shubuhat, wanda ya kiyaye ya nisanci abin da halaccinsa ko haramcinsa bai bayyana ƙarar ba, to istabra alidinihi wa irdihi. Lalle ya nemi kuɓutar da addininsa kuma ya kuɓutar da mutuncinsa. Ba za a zo ana cewa ya ɓata addininsa ba, ko ba za a zo ana zarginsa ya ɓata mutuncinsa ba. Amma wa man waqa fi shubahat, wanda ya tabbatar abin nan yana da fuska biyu ba tare da hukuncinsa ya bayyana ƙarara ba ya faɗa cikinsa, to waqa'a fil haram, ya riga ya faɗa cikin haram. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu misali, ya ba mu kwatance, ya ce karra'i yar'a haulal hima, kamar mai kiwo ne yake kiwo a ƙofar shinge. Wani sarki ko wani mai mulki ya ce nan iyakar gurina ne, kada kowa ya shigo, nan area ce da ba a barin kowa ya shigo. Aka zuba police, aka sa jami'an tsaro, aka sa shinge, wataƙila aka sa CC kyamara, aka sa waya, aka sa masu gadi, aka sa karnuka. Idan ka zo gefen gurin kana zagaye a gurin, ko kai ko da awakinka ko da kaza, to fa saura ƙiris ka faɗa ciki. In ka faɗa ciki kuma ka faɗa cikin haramu. Da haka mutumin da yake bin shubuhohi yake amfani da su, wannan kamar yana rara gefe ne, yana zagaye ne a gefen shinge, yana neman ƙofar da zai shiga haramun ɗin. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yushiku, saura ƙiris, saura dab, an yarta a fihi, wata ran za a gan shi a ciki.
Ala wa inna li kulli malikin himan. Ce ku shida duk wani sarki a duniya, duk wani mai mulki yana da dokoki, yana da iyakoki da yake sawa mutane kada su ƙetara, kada su tsallaka, kada su kusanta. Ala wa inna himalla maharim. Abinda Allah ya ce muku kakkui kaza, kakkui kaza, kakkui kaza, to iyakokin Allah kenan. Idan mutum ya fada ya aikata abinda Allah baya so, to ya jawo fushin Allah, ya jawo azabar Allah, ya jawo saukar musifa daga ko'ina. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas yuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce zaharar fasadu, barna ta bayyana, fil barri wal bahr, a cikin tudu da ruwa, a cikin kan tudu da cikin teku, bima kasabat aidin nas, saboda abinda hannayen mutane suka aikata, yuziqahum ba'd allazi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata, allahum yarji'una, ko sa ga kuskuren da suke yi su tuba, su gane kurakuransu su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana hedikwata ta ƙarshe a jikin ɗan adam shine zuciyarsa. Wannan zuciya da take a cikin jikin mutum yake karɓar umarni da hani da gare ta, idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan zuciya ta lalace dukkan jiki ya lalace. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna fil jasadi mudghatan, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, iza saluhat saluhal jasadu kullu. Idan wannan tsoka ta gyaru, idan wannan tsoka ta inganta, idan wannan tsoka ta cika da imani, ta cika da ibada, ta cika da mu'amala mai kyau, ta cika da halaye masu kyau, to sai ragowan jiki ma ya cika da waɗannan halayen. Ma'ana sai kaga mutum ya yi samu istiƙama, ya samu tsayuwa, to sakamakon haka sai kaga alherin duniya da lahira yana biyowa. Wa idza fasadat, idan zuciya ta lalace, ta ɓaci da san duniya, ta ɓaci da cika guruka, kamar yadda ya zo cewa wato ɗulul amal min alhirs wal hirsu min hubbi duniya wa hubbi duniya miftahu kulli shar. Tsawaita guri, tsawaita fata yana daga cikin alaman kwaɗayi mai yawa. Shi kuma kwaɗayi mai yawa yana daga cikin tsawaita guri. Tsawaita guri kuma yana daga cikin son duniya. Ita kuma son duniya in yayi yawa yana cin abin da yake buɗe mutum ƙofar sharri iri-iri. Sai mutum ya manta akwai lahira, ya manta akwai kabari, ya manta akwai tambayar kabari, ya manta akwai tashi, ya manta akwai tattaruwa, ya manta akwai sikeli, ya manta akwai mizani, akwai siraɗi, wataran sai ya manta ma akwai wuta ko aljanna. Duk da bai faɗa da bakinsa ba, amma ayyukansa suna ƙaryata haka. Ko da bai faɗa da bakinsa ba, bilisanil hal yana nuna cewa imaninsa da lahira da hisabi da gamuwa da Allah ya samu rauni a cikin zuciyarsa. Da irin wannan ne sai ka ga rigima ta ɓarke tsakanin jama'a akan duniya, ana ta rigima, ana kashe-kashe, ana fitintunu, ana tada ƙura, ana tada hankali. Shi ko Allah ta'ala da ya halitta, kai ka ce ba shi da haƙƙi akan bayinsa. Komai na Allah an jingine shi. Alƙur'anin Allah ya zama sai dai a karanta, hukunci da shi da aiki da shi da aiwatar da shi ya zama labari. Abu Allah ya ce a yi, an ƙi a yi, ya ce a bari, an ƙi a bari, ya ce ga iyaka ka a tsallaka, an tsallaka, ya ce ga iyaka a tsaya, an ƙi a tsaya. To ya za a yi al'amari ba zai rikice ba? Me yasa tattalin arziki ba zai karye ba? Me yasa fitina ba za ta yi yawa ba? Me yasa kashe-kashe ba zai yawa ba? Me yasa fitintunu ba za su yi yawa ba? Me yasa bala'i ba zai yawa ba? Domin Allah abin da yake so a yi an ƙi a yi. Kuma halittar nan fa tasa ce, ruwan nan nasa ne, wutan nan tasa ce, arzikin nan nasa ne, mutanen nan nasa ne, duniyan nan tasa ce, komai a ciki nasa ne, amma dokarsa ce kaɗai ake kyama, umarninsa ne kaɗai ake watsi da shi. To wannan yasa ba za a ga daidai ba, ba za a ji daɗi ba, ba za a ga farin ciki ba, sai an koma zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya tsara kuma ya ce aiwatar. In ya ba da kyakkyawan misali, to kamar kai ne sai ka wayi gari an kai ka ƙara kotu. Da aka kai ka ƙara kotu, sai alƙali ya ce to in za ka taho Akwai wasu abokanka da kullum su uku ne kuna tare da su, don za ka taho ka taho da su. Domin in suka zo suka ba da shaida kasancewa kullum suna tare da kai, to alkali zai sassauta maka hukunci a inda za a yi maka hukunci. Abokan nan naka guda uku ne, ba kwa rabuwa da su. Sai aka ce gashi an kai ka ƙara kotu, amma ana son waɗannan abokai naka guda uku su zo su ba da shaida a kotu, da shaida su za a yi amfani wajen ɗaure ka ko kwance ka. Sai ka samu abokinka na farko wanda mafi yawan rayuwarku kuna tare da shi, ka ce babban abokina wanda muke tare kullum, yau fa gashi wato matsala ta taso, ana gayyata ta wata babbar kotu, kuma kotun ana adalci a cikinta, domin abin da ka shuka shi zaka girba a cikinta, kuma an ce mu taho tare da kai domin ka zo ka ba da shaida akan abubuwan da ka shina na yi na kirki da abubuwan da na yi ba na kirki ba. Sai abokin ya ce to gaskiya ba inda zani, ni ina nan. To ina abotar da muka yi da kai, ina daɗewar da muka yi da kai? Ce duk na sani, amma ba inda zani, ka je ka kare kanka, ka yi ta kanka. Wani aboki naka na farko da kuka daɗe kuna mu'amala da shi, yau ranar buƙata ta zo ya maka tawaye ya ce ba za shi ba. To kaga wannan abokin naka, in kana da hankali sai ka tsaya ka lura da shi da kyau. Abokinka na biyu, ka je ka ce to kai yanzu ga buƙata ta taso, an kai ni ƙara babban kotu, kuma kotun ta adalci, kuma lalle ana gayyata ta in je wannan kotun da gaggawa. To ina son abota da kai mu je yadda muka saba, mu je ka ba da shaida akan abin da ka shina game da ni. Ya ce ba matsala mu je. Kuna tahowa kuna zuwa bakin shiga kotun sai ya tsaya a nan. Ka ce shigo, ya ce a'a, kai kaɗai za ka shiga, ni ba zan shiga ba, amma na rako ka bakin ƙofar kotun, ai akalla dai na yi wani abu. Yace to ai da zuwa ka bakin kotun da baka shiga ba, da wanda bai zo ba kuncin kuɗi. Yace to ai na maka wani abu tunda na zo bakin ƙofa. Kana kallo aka shigar da kai kotu, shi ya tsaya a bakin ƙofa ya ƙiya maka rakiya. Wannan shine abokinka na biyu da kuka saba abota da shi, shi ma ranar buƙata ta zo ya aje ka a gefe. Abokinka na uku ya ce to ni me yake faruwa? Ya ce kaji kaji ƙara aka kai ni wata kotu, kuma dole in je kotun, kuma ina buƙatar taimakonka, ina buƙatar ka je ka ba da shaida a kaina domin ko na samu sassauci akan hukuncin da za a yi mini. Kuma wannan kotu babu cin hanci da rashawa, abin da kai shi zaka girba. Sai ce ba komai mu je. Kuka zo bakin kotu, ka zura kafa ka shiga, ya bi ka ciki, kuka shiga tare. To yanzu kana da hankali, abokan nan naka guda uku, wa ya kamata ka fi kyautatawa? Wa ya fi kamata ka fi abotaka da shi? Wa ya fi kamata ka fi kimantawa? Wanne ya kamata ka ba wa kima? Wanne ya kamata ka ba daraja? Wanne ya kamata alaƙa ku da shi ta ƙarfi? Aka ce wannan abokin naka na ƙarshe. Ya ce to misali ne na bayar da abokai. Abin da ya faru shine ranar mutuwarka, ranar da mala'ika zai jira a gidanka ko a kasuwarka ko a ofishinka ko a kan hanya, a inda ajalinka ya zo ƙarshe. Don wani in ya shiga ba zai fito ba, wani in ya fito ba zai shiga ba, wani in ya kwanta ba zai tashi ba, wani in ya tashi ba zai kwanta ba, wani yana magana ba zai ƙare ba, wani in ya ƙare ba zai sake sabuwa ba. Kowa za mutuwa za ta zo masa inda nan ne ƙarshen inda ajalinsa ya aje shi. Wannan mala'ika in ya zo ya ɗauki ranka, to sai a ɗauki gawarka. Wannan gawa taka za a ɗauka sai a kai ta cikin kabari. Sai mala'ikan nan ya dawo maka da ranka cikin kabarin lokacin ka rabu da duniya. Don mutane ba za su yi maka jana'iza suna ganin ka kana motsi ba. Ba wanda zai zo ya maka wanka, ya sa maka likafani, ya ɗora ka a makara, ya yi maka sallah, ya je ya yi rami, ya zira ka a ciki ya binne kana motsi. To saka shi sa hikima sai aka zara rai domin jama'a su ji daɗin yi maka wanka ba ka da rai, su ji daɗin sa maka likafani, su ji daɗin yi maka sallah, su ji daɗin ɗaukar ka, su ji daɗin binne ka da turbuɗe ka da zuba maka ƙasa. To sai mala'ika ya dawo maka da ranka, to sai a maka tambayoyi guda uku. To wannan shine kotun. Shine kotun da za a fara maka kes, a nan za a fara kes ɗinka guda uku. To saboda haka waɗannan abokai naka guda uku, Malam ya ce na ɗayan nan su da dukiyarka da ake ta rigima da kai akai, kake ta bala'in sai ka tara ta ta halal ta haram ta daidai ta ba daidai ba, to ita ce dukiyarka. Ita ce abokin nan naka na farko wanda ka ce masa an kai ka ƙara kotu kuma dole za ka shine kabarinka. Ya kana neman taimakonsa ku je tare, ya ce ba za shi ba. Dama dukiya ba inda take zuwa. Kana mutuwa duk wata riga mai tsada a jikinka cire ta ake, a cire agogo, a cire zobe, a cire links, a cire shadda, a cire boyal, A cire mace, a cire atamfa, a cire komai, a wa mutum zindir zigidir tumbur. A kawo mayafi a rufe shi, mai wanka ya zo ya fara wanka. To da haka kuɗinka duka na ajiyunka zare su za a ajiye, a rufe account ɗinka, a karɓe ATM card ɗinka duk a kakkarɓe su, a ka karɓi wayoyinka saboda kar wani ya je sa password ya kwashe kuɗi, a tattara dukiyarka gaba ɗaya ajiye don an gama jana'izar ka a zo a raba, kowa ya karɓi nasa kasan. Kai naka ya ƙare. In ka ci, ka ci iya abin da ka ci, abin da kai sadaka iya kenan, abin da ka ba iya kenan, abin da ka gina iya kenan, ya ƙare. To wannan ita ce abokinka na farko da kullum kuna tare, amma ranar shiga kabari ta zo ya ce ba inda za shi, ko bakin kabari ba a zuwa da kuɗi. To ya ce to wannan shine abokin farko. Abokinka na biyu su ne iyalanka, kullum kuna tare da matarka, wasu rigingimun ma saboda ita ka ɗauko. Kullum kuna tare da 'ya'yanka, wata rigimar ma saboda ita, saboda su ka ɗauko. Kullum kana tare da abokanka, ana ta harkoki, to su suka yadda su raka ka bakin kotu. Ina ne bakin kotu? Bakin kabari. Masoya za su biyo ka kam, wasu a ƙasa, wasu abin hawa, wani ma yana duba agogo, za a ɓata masa lokaci a jana'iza ka ya ga an daɗe. Yana duba agogo, har yanzu ba a gama ba, har yanzu ba a yi masa wanka ba, har yanzu ba a sa mai likafani ba, har yanzu ba a shirya shi ba, har yanzu ba a fito ba, har yanzu ba a yi sallah ba, har yanzu ba a ɗauka ba, makabarta tana da nisa, ana tafiya ana duba agogo, ana tunanin yaushe za a kai ka ajiye ka. To ana kawo ka bakin kabari, masoya sun gama aikinsu. Abinda za su ƙara ba mai shiga kabarin nan. Duk kukan da matarka take yi ɗin nan na da an rufe ka ne. Duk kukan da yayanka suke ɗin nan na an gama ne. Duk takaicin nan da jimamin da abokanka suke da an zuba ƙasa magana ta ƙare. Saboda haka masoya ke cewa a zurfafa can saboda ƙafa ta shiga sosai, a ƙara faɗi a can. Duk wanda ka je yana cewa a ƙara faɗin kabarinka, a ƙara zurfinsa, a zuba ƙasa a can, a sa itace a can, a sa abin nan, a sa tukunya a can, to masoyi ne. Duk mai son a yi maka haka masoyi ne. Ko ƙofa allura ba za a bari ba don kada wani abu ya shiga, ɓeraye za su iya shiga, gafiyoyi za su iya shiga, burgu zai iya shiga ya ci. Da haka duk sai a toshe duk wata ƙofa da duk wata kafa, a dandaɓe da kyau, sannan a kawo ruwa a yayyafa. Duk wanda zai wanke hannunsa ya zo kanka i wanke, a wanke duk hannu a kanka. Da kana da rai ba wanda zai wanke maka hannu a ka, to sai a wanwanke hannu a kai. To kaga abokai da masoya da ƴan uwa da iyali sun gama aikinsu, sai kuma a karɓi ta'aziyya, a karɓi gaisuwa, shikenan kowa ya watse shiga harkokinsa, sai rigimar gado kuma ta taso. Wani lissafi nawa ne nasa a ciki, wani ma kafin a raba ya fara tunanin wanda zai ɗauka. Wasu ma sun koma gida da gudu sun fara lallaban takaddunka. Wasu ayyuka da baka ƙarasa ba kowa yana ƙoƙarin ya ƙarasa. Wasu ayyuka da kake kowa yana ƙoƙarin ya zama nasa. Ko takaddunka na aiki da takaddunka na kamfani da takaddunka na karatu ba wanda za a sa a kabari. Kayi digirin farko, kayi na biyu, kayi na uku, ka zama professor, duk ka tattara takardu, duk a nan za a bar su, kuma ba za su wa kowa amfani ba. Ba wanda zai ɗauki takardar kai tafi neman aiki da ita. Kai da ka yi ta to ta yi expire, sai dai a aje ta don tarihi. Takardun duk sun gama aiki, wani award award da aka baka da wani kalmomin girmama duka sun ƙare. To wanda iya da ya bi ka cikin kabari, shi aka fi munanawa, shine aiki. Shine ba a son a yi, shine ba a son a kyautatawa, shine ba a son a yi mai kyau. Shi aikinka ya yadda kullum kuna tare, to ku shiga kabari tare. Domin waɗannan tambayoyi da za a yi maka guda uku a matakin farko da huɗu da za a yi maka a gaban Allah, kuna tare. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Wa an ilmihi fima amila bi. Wa an jismihi fima ablah. Wa an waqatihi fima afna. Wannan tambaya guda bakwai Allah ba mu iko amsa. Tambayoyi ne ga su kamar da sauƙi amma suna da wahala, sai wanda Allah ya wa muwafaka. Waye mahaliccinka? Waye Ubangijinka? Waye abun bautarka? Ta yawa ka ce ai zan ce Allah, sai fa kayi Allah sannan za ka yi shi a lahira. Harkar ba ta kai wani abu daban ba ne kuma ka ba da wata amsa daban. Abin da kai in ka sa Allah a gaba, ana tambaye ka dama Allah ne. Idan ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, ana tambayar ka sai ka ce Muhammadun Rasulullah. In ka riƙe musuluncinka da kyau, ana tambayar ka zaka ce al-Islam. Amma an kai wani abu ba Islam ba, ka bi wani ba Muhammadu ba, ka bauta wani ba Allah ba, to fa amsar irin wannan ce za ta zo. Man rabbuka, idan baka bauta Allah shi kaɗai wala amsa ba, sai ka faɗi sunan wannan mutumin ko wannan abin. In an tambaye ka Muhammadun Rasulullah, in ba shi ka bi ba, sai ka faɗi sunan wani mutum dan shi ka bi ba Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. In an tambaye ka addini, sai ka faɗi wani addinin tunda ba na musulunci kai ba. To haka nan an zo kuma Allah ya ce to kuɗi ya ka tara, ya ka kashe. Yau ko yanzu aka ce kowa a bashi fom a nan, duk a ba mu fom, kowa ya je gida nan an bai sati guda, duk kuɗin da ka san ka samu ka rubuta hanyar da ka samu, duk yadda ka kashe su ka faɗi da kashe su, input output. Wannan kaɗai ya ishe ka tashin hankali. A ba kowa takarda a ce ka je duk inda kake samun kuɗi, riba ce, haramun ce, wato shubha ce, ƙwace ne, sata ce, zamba ce, ha'inci ne, cuta ne, kuɗin ruwa ne, kuɗin al'umma ne, a ce ka rubuta, sannan yadda ka kashe su ka rubuta. Wannan ya ishe mu tashin hankali balle a gaban Allah. Sannan ka yi karatu na addini ko na zamani ko na boko ko na nasara ko na muhammadiyya, kowane karatu kai mai kai da shi to. Suka Allah na yi karatu kaza, to da kai karatun ya aiki? Sannan ya kai ka karar da zamaninka da lokacinka da gurinka, ƙarfinka ya aka ya ƙare har ka tsufa? Allah ka ba mu ikon amsa wannan tambaya. Allah ka samu mu taɓe a lahira. Allah in mun zo gabanka, Allah ka ba mu ikon amsa tambayoyi yadda kake buƙata. Allah ka kare mu daga asarar duniya da lahira. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah ka raba mu da asarar duniya da lahira. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka, Allah ka yi mana. Masifu da suke ta taso mana iri-iri, Allah ka kwantar mana da su. Allah ka kare mutuncinmu, ka kare addininmu, ka kare rayuwarmu. Asara da aka samu ta rayuka a wato jihar Jigawa a yankin Majiya na wasu bayin Allah da gobara ta same su, wato sama da mutane 150 suka ƙone ƙurmus. Muna fatan Allah ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya yafe musu. Allah ya sa su zama shahidai a wurin Allah. Domin duk wanda wuta ta ƙone musulmi ko ma da wani dalili, inda yana sallah, don bai je dan ya mutum ba, wataƙila ya je dan wani dalili sai kuma mutuwa ta zo. Da wanda ruwa ya shanye, da wanda wuta ta ƙone, da wanda gini ya faɗo masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk shahidai ne a cikin al'ummata. Don an ce masa shahidi wanda ya mutu a tafarkin Allah, ya ce to ai sun zama kaɗan. Ai duk musulmin da wuta ta ƙone shi ba shi ya kai kansa wutar ba. Duk mutumin da gini ya faɗo masa ba shi ya je dan ya faɗo masa ba. Duk mutumin da ruwa ya shanye shi ba shi ya je dan ya shanye shi ba. To ina roƙon Allah zuba mun shi cikin waɗanda suka shahada. Muna fata Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi baina bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa qumu li salatikum.